Katin zaɓe idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, ja gaban Augi, ja gaban Augi, na Kauran, ga na Kauran.
Dodo, dodo, Yarima, Yarima, wannan Wannan.
Yau ma dai barkamu da ganawa a cikin shirin A Faɗa a Cika Sai Ɗan Kunya na wannan rana. Za ku ji cewa daidai lokacin da gwamnatoci a Najeriya ke murna cika shekara 2 akan mulki, da yawa jihohin Najeriya an ce suna can suna ta nishi da haki saboda ɗimuwa da damuwa na rashin aikin raya ƙasa ba su samu ba. Saɓani da jihar Kebbi kenan an samu ci gaba, in ji shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, Honorable Bashir Isa Yariman Mera.
In dai dan ci gaba ba ne ake shugabanci, in dai dan ƙaro al'umma ne, in dai don al'umma ake yi ba don kansu ba su kaɗai, to dole su bi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu saboda kyakkyawan shugabanci ne, saboda ayyuka na ci gaba da ya kawo al'ummar jihar Kebbi wanda ba a kawo can baya ba.
Kamar kullum, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, Honorable Bashir Isa Yariman Mera, shine jagoran da ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, ja gaban Augi, ja gaban Augi, na Kauran, ga na Kauran.
Dodo, dodo, Yarima, Yarima, wannan Wannan.
Wato babu shakka gaskiya ne, a haifi ɗa da arziki ya fi a bar masa gado. Na kawo ƙarfi kuma ya fi ka girme ni. Domin lokacin da ake ganin wasu jihohi a Najeriya na samun kuɗaɗen shiga da yawa. To amma da yake an ce ba gudu ba ne iya mota. Shiga kwana a makaifa a saki hannu a layi ba tare da take bayin Allah ba. Sai gashi a jihar Kebbi an samu gagarumin ci gaba ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar da Nasir Kauran Gwandu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, Yarima Mera, shi ya zo da wannan jawabi. Yana faɗin cewa shekaru 2 a jihar Kebbi sun huta takaici, sun sami 'yanci, kunci ya ƙare. An yi musu aika ta ko ina gagar misali, duka dai ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jihar Kebbi da Nasir Kauran Gwandu.
To alhamdulillahi Kabiru, ba al'ummar jihar Kebbi ba, a tarayyar Najeriya gaba ɗaya sun tabbatar da al'ummar jihar Kebbi shekara 2 na mai girma gwamna riba ne gare su, kuma an ci roman dimokuraɗiyya fiye da tunanin mai tunani. Alhamdulillah Kabiru, ranar 29 ga wata jiya kenan da aka shirya za a yi taro na cikar shekarar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shekara 2. Kasan a Najeriya ana fama da zafi. To Allah cikin iko ne bisa ga nasara ta Ubangiji duk faɗin jihar Kebbi sai da Allah ya maka ruwan sama kama da bakin ƙwarya, ko ina aka jiƙe shataf, alamun ni'ima, alamun nasara na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Sannan al'ummar jihar Kebbi suka fito suka wai fita fara dango zuwa Haluru Audu Stadium. To ran da Allah ya ƙirƙiri Haluru Audu Stadium, Kabiru, bai taɓa ganin ɗan mutum ba ya cika ya batse, Kabiru, kamar irin taron da aka yi jiya a Haluru Audu Stadium na cikan mai girma gwamnan jihar Kebbi shekara 2 bisa turba ta mulkin demokradiyya. Bayan wannan Kabiru, wannan abun ya samu asali ne daga ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi yawa al'ummar jihar Kebbi, wanda yanzu babu ji babu gani ga duk ɗan jihar Kebbi mai son ci gaban jihar Kebbi, mai son ci gaban al'ummar jihar Kebbi, bisa ga goyon bayan da ake ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duniya ta shaida, al'ummar duniya sun shaida, sun ga irin hitowa da tururuwa da al'ummar jihar Kebbi suka yo, suka hito suka nuna goyon bayan su, suka kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bola Ahmed Tinubu da su hito takara karo na biyu. Kuma duk al'ummar jihar Kebbi sun yanke hukunci, sun goyi bayan mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Dr. Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Ba mu labarin irin nasarorin da aka samu a gwamnatin tasa.
To alhamdulillah Kabiru, sai dai dan gutsura ba kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu. Ka san da tahon mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da yake ya san jihar Kebbi jiha ce ta manoma, jiha ce wadda ake samun shinkafa, dawa, gero, masara. Ya ba da tireloli na taki kyauta sama ga tirela 500 aka raba shi ga al'ummar jihar Kebbi kyauta don a farfaɗo da noma, abunda a tarihi jihar Kebbi ba a taɓa yin irinsa ba. Kai kanka da muka hira a wannan lokaci ka tambaye ni shin kyauta ko dai farashi mai rahusa. Ni faɗa ma kyauta ya ba su ga al'ummar jihar Kebbi. Bayan wannan ya raba injimummuka na noman rani tun daga fawa tela, injimi na mai amfani da hasken rana, injimi na gas, injimi na fetur, Kabiru, sama ga injimi 50,000 aka raba ma al'ummar jihar Kebbi cikin ɗan ƙaramin lokacin nan. Bayan wannan Kabiru, da aka noma abincin nan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya hana a fita da abincin nan zuwa ƙasashen waje ko kuma ya masu saye suna sari suna hita da shi. Ya ce sai dai a sai da shi cikin gida, a yi amfani da shi cikin gida.
A ci cikin gida shi a ummul haba'isa karewa abinci a tarayyar Najeriya, Kabiru. A gefen ilimi kuma, in muka dawo, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tsakanin gyarawa da ginawa ta gefen ilimi, Kabiru, ya gina makaranta sama ga 500, an gyara sama ga 2,500 na gyara tsakanin sakandare da firamare. In baka manta ba, a kwanan baya kai da kanka ka cewa a tarayyar Najeriya ba a taɓa samun inda gwamna ya ɗauko farfesa farfesa ya haɗa da education secretary domin a inganta ilimi kyauta, sannan an biya dukkan haƙoƙin ɗalibai waɗanda ke karatu ƙasashen waje da masu karatu a cikin tarayyar Najeriya. Akwai mega school waɗanda a tarihi babu su a jihar Kebbi, amma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gina mega school guda huɗu. An gina ta a Argungu, an gina ta a Yawuri, an gina ta a Zuru, an gina ta a birnin Kebbi, duka a gefen ilimi kenan. Bayan wannan, in muka dawo gefen lahiya, Kabiru, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gyara asibitoci, general hospital, general hospital wayanda ba su da adadi, kuma ana nan ana gina wasu. In muka dawo aiki na hanyoyi, Kabiru, in ka duba da tsohon mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da ayyuka na raya birnin jihar mu jihar Kebbi. An gyara tituna, an ɗaga darajar su, an faɗaɗa su, an haskaka su, Kabiru, wayanda ko da ya taho jihar Kebbi, wallahi sun matallahi, Kabiru, ban cika rantsuwa a program ba, in kana tafiya da daddare wutar ka ta ɗauke ta mota, sai dai Allah ya gyara. Amma yanzu tafiya ka kai ko babu wuta, wallahi baka sanin ba kunna wutar mota ba. Ya gyara birnin mu yana iya gona bugawa da kowane birni a tarayyar Najeriya, Kabiru. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi duk a cikin hedikwatar jiha ya gyara mana sakatariya, ya gina ta, ya faɗaɗa ta, wadda aka samu Malam Bola Ahmed Tinubu sakatariya, wadda na gaya ma duk arewacin Najeriya jihohi 19 babu irin wannan sakatariya. Bayan wannan, Kabiru,
Wai kana nufin waɗannan aikace-aikacen da a cikin shekara 2 aka same su?
Duk a cikin shekara 2, Kabiru, ai ba ai koyin ba, na ce sai dai in ɗan taɓo ma kaɗan. Bari ma in bar birnin Kebbi, Kabiru, in tsallaka. Ya je a Yawuri, ko da gwamnan jihar Kebbi ya taho, titunan da a cikin garin Yawuri duk sun tashi. In kana da asaba ka bi akan kura tana tashi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗaɗa titunan Yawuri, ya gyara su, ya haɗa su da hasken wutar lantarki. Ya taho a Argungu, Kabiru, ya fasa muna, yana nan yana express, babu kama hannun yaro. Ya je a Zuru, shekara fiye da 10 da ba da aikin hanyar nan ta Zuru da ni sha faɗa maka, ba a yi kilomita 10 ba. Gwamnan jihar Kebbi ya tsaya kai da fata, ya dage wajen shugaban ƙasa, sai da mai girma shugaban ƙasa amince mai da aje a soke wannan kwangilar, kuma gwamnatin jihar Kebbi ta je ta yi wannan hanyar, in daga baya za a biya ta a biya ta. Gwamnan Kebbi ya ce ko ba za a biya su ba, su za su je su yi aikin wannan hanya domin su ceto al'ummar ƙasar Zuru daga cikin wannan hatsarin da ake ciki. In muka koma, Kabiru, gefen addini na musulunci, addinin Allah kenan, wanda shi da ma gwarzon daular Usmaniya ne. A musabakar karatun Alƙur'ani da aka yi a 2024, Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa, Sheikh Balalau ya faɗa, Sheikh Jingir ya faɗa, Ibrahim Dahiru Bauchi ya faɗa, a tarihin musabakar Alƙur'ani ba a taɓa musabakar Alƙur'ani ba irin karo na 39 wadda aka yi birnin Kebbi, wanda aka yi cikin hikima, aka taimaka mu addini, aka ɗaga darajar addini, waɗanda suka yi nasara aka ba su kujerun Makka, aka ba su motoci. Wallahi sai a jihar Kebbi, Kabiru. Sannan gwamnan jihar Kebbi duk a gehen harkokin addinin musulunci ya kirkiro da ma'aikata addinin musulunci, wanda ko da ya zo duk da Gwandu tana ƙasan Malam Abdullahi, inda Malam Abdullahi Gwandu ya rayuwa, ba a taɓa samun gwamnan da ya kirkiro da ma'aikata ta addinin musulunci ba, aka yi mata kwamishina, aka yi mata permanent secretary, aka yi mata director, take aiki, Kabiru, sai lokacin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sanadiyya haka gwamnan jihar Kebbi da gyarawa da ginawa ya gina da gyara masallatai na Juma'a da na hamsu salawatu guda 500 a jihar Kebbi. Kuma a shekaran jiya bayan gyara su da gina su, ya ba da dama ga ma'aikatan addinin musulunci a ɗauko sola sola masu unhwani da hasken rana a haskaka masallatayyan Juma'a sama ga 500 a jihar Kebbi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda gwamnan jihar Kebbi ya haska masallatayan nan, Allah ya haska duniya ta da lahira ta. Bayan wannan, Kabiru, zan koma baya game da biyan 'yan makaranta scholarship. Duk wani ɗan makaranta wanda ka aiki karatu ƙasar waje da gida Najeriya, babu wanda ba a biya scholarship ɗinsa ba, Kabiru. In ka dawo gehen gratuity, a kwanan baya na faɗa ma duk wani matacce wanda ya mutu bisa ga aikin gwamnati ko ya yi ritaya ya mutu, gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama da a biya shi, kuma an biya shi. Idan muka dawo gehen tsaro, Kabiru, gwamnan jihar Kebbi a karon farko sai da ya so Hilux 45 ya rabe su ga jami'an tsaro, tun daga sojoji, DSS, 'yan sanda, Civil Defense, Kabiru, har da 'yan bijilanti. Ya so babur sama da 2,000 ya raba mu 'yan bijilanti na ƙauyuka. Yanzu haka da a ƙasar Zuru ba a iya zuwa daji a yi noma, Kabiru, amma yanzu cikin ikon Allah kowa ya koma gona ana aiki. Bayan wannan, Kabiru, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya mutunta uwayen mu sarakuna. Kabiru, ya ba kowace masarauta dama ta faɗaɗa gidanta, ta gyara gidanta, ta gyara masarautarta, kuma ya ba su maƙudan kuɗaɗe aka gyara masarautun nan. Kabiru, duk tarayyar Najeriya, Kabiru, duk arewacin Najeriya babu gidan sarki da ya gidan sarkin Kabi ko gidan sarkin Gwandu ko gidan sarkin Yawuri ko gidan sarkin Zuru. Bayan ya ƙare an gyara fadojin nan na alfarma, Kabiru, ya ɗauko musu motoci na ji da gani waɗanda duk inda suka shiga taro, waɗanda uwayen mu sarakuna guda huɗu da an gare mu, motoci na alfarma, motoci na kekere ni, motoci waɗanda, Kabiru, duk tarayyar Najeriya duk sarkin da hausu an san ya hau mota. Kabiru, zan koma baya bisa ga maganar da nema ta harkokin addinin musulunci. Ka san shi kai ne aikin haji yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ga wanda Allah ya ba dama. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a bara a 2004 kowa ya jiya a Najeriya shi azzakaran gwajin dafi, shi a gwamna na ɗaya da ya ciri tuta wurin taimaka mu alhazai ne tun daga gida Najeriya da aka yi ƙarin kuɗi naira miliyan 1,900,000 da wani abu. Gwamnan jihar Kebbi duk alhajin da a jihar Kebbi sai da ya bashi naira miliyan 1 gudunmawa. Hatta da nan gwamnatin Saudiya sai ta bashi award. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi a gwamnan da ya ɗauke mu alhazai ne gaba ɗaya hadaya a bara. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya ɗauke mu alhazai ne sayan harami gaba ɗaya a bara. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya ɗauke mu alhazai ne gaba ɗaya sayan abinci. Kabiru, sai wasu makwabta sun taho gidajen alhazan jihar Kebbi sun sai abinci. Akan haka gwamnatin Saudiya da hukumar NAHCON ta tarayyar Najeriya suka ce jihar Kebbi ita ce jiha ta ɗaya da ta fi kowace jiha kula da alhazanta, gehen abinci, gehen ruwan sha, gehen kula da lahiyar alhazai, gehen masauki. Kabiru, uwa uba, bana ina baka tabbacin duk waɗancan abubuwan da na faɗa ma yayi bara, bana ma ya lumka, domin bana hatta da sabulu ta wanka da man shahi alhajin jihar Kebbi ba zai saya ba. Kabiru, har da silifas ɗin da kake takawa idan ka zo Saudiya, matan mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sun ɗauke ma duk wani alhajin jihar Kebbi. To Kabiru, waɗannan ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi, waɗannan ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi, waɗannan ayyuka na alheri da ya fito ya zama jagora ga gwamnonin Najeriya ana koyi da shi, shi yasa al'ummar jihar Kebbi suka fito jiya suka yo fara ɗango, Kabiru, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa taro ba wanda ya tara ɗan mutum, ba a taɓa taro ba wanda aka yi cincirundo babu zahi sai ni'ima. Allah ya saukar da ruwa akan Allah yana tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah yana tare da gwamnatinsa. Kabiru, in baka manta ba, mun yi bayani da kai.
To makarkare da batun Canjin shekar da a kwanan nan sanatoci suka me ya janyo hankalinsu, tun da duk shi ma a cikin shekara ne.
Shi ne nake gaya ma, sanatoci guda uku da ɗan majalisar tarayya guda sun tabbatar da al'ummar jihar Kebbi sun dumfari mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan sanatocin nan guda uku dukansu yan PDP ne, ka sani Kabiru, kuma Allah cikin iko ne mutanensu suka fara ɓallewa suna bin gwamnan jihar Kebbi, suna zaizayewa suna bin gwamnan jihar Kebbi. To da yake su ma Allah ya fahimtar da su, suka fahimci in dai dan ci gaba ba ne ake shugabanci, in dai dan ƙaruwar al'umma ne, in dai don al'umma ake yi ba don kansu ba su kaɗai, to dole su bi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu saboda kyakkyawan shugabanci ne, saboda ayyuka na ci gaba da ya kawo al'ummar jihar Kebbi wanda ba a kawo can baya ba, saboda zubuwa da aminta da gamsuwa da al'ummar jihar Kebbi suka yi da shugabancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don shi waɗannan sanatocin guda uku suka yanke hukunci su dawo jam'iyyar APC su mara mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a baya saboda kyakkyawan shugabanci ne ga jama'a da kuma gamsuwa da al'ummar jihar Kebbi suka yi da shugabanci.
Menene
To sakona na ƙarshe, Kabiru, duk da babu lokaci, muna Allah subhanahu wata'ala godiya, ko muna wa mai girma gwamnan jihar Kebbi godiya, Muna wa al'ummar jihar Kebbi da suka hito suka nuna ma duniya kawai Kebbi ɗaya aka yi 29 ne, babu inda aka yi taron da aka yi Kebbi. To wannan godiya ce suke wa Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta suke wa mai girma gwamna. To Allah subhanahu wa ta'ala ma idan ka gode masa da ni'imar da ya yi ma zai ƙara ma. Don haka gwamnan jihar Kebbi ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi. Al'ummar jihar Kebbi sun hito sun nuna godiyarsu ga Allah, sun nuna godiyarsu ga mai girma gwamna. Kabiru, ina baka tabbacin al'ummar jihar Kebbi za su lunka ƙuri'a lunkin ba lunkin ga Tinubu da Ƙauran Gwandu. Kuma ni'imar da Allah ya musu ta samun gwamna Ƙauran Gwandu, suka wa Allah godiya. To Allah zai ƙara ba Ƙauran Gwandu dama ya dawo gwamna karo na biyu kuma ya ci gaba da ayyukan alheri da yake musu.
Da haka shirin na wannan rana zai ɗiga aya, amma kafin ne salama, a madadin Honorable Bashir Isa Yariman Mera, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma Augi, wanda shine ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Kabir nake cewa bi salam.
Ka ci dubu dodo na Ƙauran Gwandu, jagaban Auge Yarima Mera Auge batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu